Misbah, Episode 85, Episode na 85. Muhammad ya ce, "Eh, a yanzu dai ni ne zan dinga saya tunda mai saye baya kusa, kullum kuma muna tare. Ai kuwa za ka ga yadda ake cacar kuɗi, ko nawa ka samun a ranar zan ƙonar, na kira mama ko su kaka da abba mu yi ta waya sai sun ƙare." Abu mai sauƙi kenan, wannan ba matsala ba ce, waya wace mu je na raka ki, kada ki makara, ka san abinka da sabon ɗalibin jami'a ga rawa kai a nuna son mun shigo jami'a. Nan da nan za ki ga an cika lecture room ana rububin samun seat ɗin gaba. Dariya ta yi ta ce, "Oho dai, kowa zai shiga jami'a sai ya yi wannan rawar kan da jin cewa shi ɗan jami'a ne." Murmushi ya yi ya ce, "To na ji, wuce mu je, ni yau ba ni da lecture, sai wajen jibi za mu fara." Tare suka jero suka tafi, sai da ya kai ta bakin lecture room ɗin sannan ya juya ya koma suka yi sallama. Hall ɗin cike yake da tarin ɗalibai. Nan Aisha ta dinga dube-dube ina za ta samu guri ta zauna, duk seat ɗin gaba an kama su. Tana cikin wannan dube-duben ne suka yi ido biyu da wata matashiyar budurwa. Da alamu dai za ta fita shekaru, amma dai ba wani can sosai ba. Cikin murmushi ta ɗaga mata hannu tare da nuni da ta zo ga guri kusa da ita. Aisha ta yi murmushi ta ƙarasa ta ce, "Na gode fa, kamar kin san seat nake nema." "La, babu komai, karki damu, haka na fuskanta ya sa na kira ki ki zauna." Tana zama lecturer ɗin na shigowa. Kankace meye har wurin ya yi tsit. Bai ɓata lokaci ba ya fara maraba da ɗaliban da zuwansu Jami'ar Ahmadu Bello Zaria, daga nan ya shiga gabatar da lecture ɗinsa gadan-gadan. Daga Aisha har makwabciyarta gaba ɗaya sun mai da hankalinsu akan abin da yake faɗa, da haka har suka cinye awa 2nsu suka gama lecture ɗinsu. Sai a lokacin da za su fita ne kowa ta tuna da kowa. Cikin murmushi Aisha ta ce, "Na gode fa, sai an jima zan wuce." Kafin ta bata amsa wayarta ta shiga kuka, ta yi saurin ɗagawa ta kara a kunne ta ce, "Hello yaya Muhammad, kun ƙaraso? Bari na fito, yanzu na gama." Ta kashe wayar ta juyo ta kalli Aisha ta ce, "Ok, zan wuce, ni ma na gode." Daidai lokacin da ita ma ta wayar ta fara ringing. Bata bata amsa ba ta ɗaga wayar, sai ta ɗaga mata hannu cikin murmushi, haka ta juya ta tafi. Wayar ta ɗaga, sunan abbansu ta gani, cikin ladabi ta ce, "Abba, ina kwana, ya gida, ya aiki, ya kowa da kowa?" Cikin jin daɗi ya ce, "Kowa lafiya gimbiyata, ya lecture ɗin, da fatan komai yana tafiya?" Murmushi ta yi ta ce, "Abba, sai godiya, yanzu muka gama kuma ta yi daɗi." "Yauwa, masha Allahu, a mai da hankali sosai banda wasa, na san halinki wurin ƙoƙari da himma." "Insha Allahu zan yi. Ina yayan naki, da fatan yana kula da ki?" Cikin dariya ta ce, "Eh abba, yana yi, yanzu ma wajensa zan tafi, na san yana jira na." "To da kyau, maza je ki same shi, sai an jima zan sake kiranki." Nan suka yi sallama, tana kashe wayar sai ga wayar yaya Muhammad ta shigo. Nan ta yi saurin ɗagawa ta ce, "Yes, kana wajen ina yanzu, kuma ko kana kallo na har yanzu?" "Bana wani kallon ki, wayar me kike ne haka na kira layin ki busy?" "Da abba muka yi waya ne." "To oya, matso gaba sai mu wuce cafeteria, ɗakin cin abinci." "To gani nan." A nan ta iske shi suka ci abincinsu, daga nan ya ƙara komawa wata lecture ɗin. Cikin ƙanƙanin lokaci Aisha ta fara gane komai na makaranta har ta dawo komai da kanta take yi, ba ta jiran yaya Muhammad. Satinta na uku ne, ranar ta zo za ta fita daga lecture room sai ta sake ganin wannan matashiyar budurwar da suka haɗu ranar farko. Suna ganin junansu suka gane kansu cikin murmushi, suka ƙaraso suka haɗu cikin murmushi. Aisha ta ce, "Sannu, ya karatu?" Cikin murmushi ta ce, "Yauwa ƙawata, wai kina nan? Na sha duba ki duk ranar da muke da wannan lecture ɗin, ko ba kya nan ne?"
Na yi nema har na gaji, haka na haƙura sai yau muka haɗu. Wallahi ina nan kuma kullum bana fashin lakca, Allah ne dai bai haɗa mu ba. Matashiyar budurwar ta ce, "Wani abin haushi, haka ranar muka rabu ba mu san juna ba, na tafi ina ta jin haushi. Ya sunanki ne? Amma dai ke sabuwar ɗaliba ce ko?" Cikin murmushi ta ce, "Eh, ita ce, sunana kuma Aisha D. Umar, ina shekara ta ta farko ne." Matashiyar budurwar ta zari ido waje, ta ce, "Takwara ta ce ke ashe, ni kuma Aisha Shamsu Umar." Gaba ɗaya suka kalli juna suka yi murmushi. "Ni ina shekara ta biyu ne, na zo gyara wannan kwas ɗin ne, ina karanta pharmacy, wato fannin harhaɗa magunguna. Fatan za mu zama ƙawayen juna. A garin nan kike ko kuma a hostel kike zama?" "A hostel nake, mu 'yan Gombe ne, a can muke da zama, karatu ne muke a nan ni da yayana." "In mu kuma a Legas muke, muna kuma zama a Kaduna lokaci-lokaci, amma dai mu ma asalinmu Gombe ne, sai dai ba mu faye zuwa ba, kuma ni ma tare nake da yayye na biyu, amma a cikin gari muke da zama, gida ɗaya gaba ɗaya mu muke zaune." "To, da fatan dai za ki zama ƙawata ko Aishan Gombe?" Dariya Aisha ta yi ta ce, "Insha Allahu Aishan Kaduna ko ta Legas zan ce. Duk wanda kika faɗa duk ɗaya ne a gurina," ta faɗa tana murmushi. Tare suka fito baki ɗayansu suna hira kamar sun saba duka. Aishan Kaduna ta ce, "Ni wallahi fuskarki sai take min kamar na san ki tuntuni, na kuma rasa gano inda na san fuskarki." Aishan Gombe ta ce, "Allah sarki, kin san dama haka abin yake, sai ka ga mutum yana maka kama da wani wanda ka sani." "Gaskiya kan haka abin Allah yake, ni dai wallahi tun da na ganki na ji ƙaunarki a raina, da fatan ƙawancenmu da haka zai ɗore. Level ɗinki da nawa ba shi ne zai hana mu ƙulla ƙawance ba in dai kin yarda." "A karki damu, ni ma ina ƙaunaki kamar yadda kike ƙaunata, kuma insha Allahu za mu yi ƙawance mai tsafta ni da ke. Dama har yanzu ban yi ƙawa ba, ina ta lalubin wacce za ta dace da ni." Cikin dariya Aishan Kaduna ta ce, "Sai kuma gani na faɗo cikin rayuwarki kai tsaye ko? Don haka tun kafin mu rabu yanzu za mu yi musayar lambar wayanmu don mu rinƙa haɗuwa ko ba mu da lakca tare." "Gaskiya ne." Tana rufe bakinta sai ga wayar Yaya Muhammad ta shigo. Ta dube ta ta ce, "Aishan Kaduna, bari na ɗaga wayar Yaya Muhammad, ya fito nema na ne." Nan ta ɗaga ta faɗa masa inda suke. Cikin mamaki bayan ta gama wayar Aishan Kaduna ta dube ta ta ce, "Aisha, waya abin namu haka, ke ma sunan yayanki Muhammad?" Cikin murmushi ta ɗaga mata kai. Tafa hannu ta shiga yi tare da riƙe haɓa ta ce, "Kai, wannan abun namu na musamman ne, kamanceceniya ta yi yawa, sunanmu ɗaya, sunan yayyinmu ɗaya, kakanni ɗaya, haka gari ɗaya, kai lalle wannan abun al'ajabi ne." Aisha ta yi dariya ta ce, "Ke ma sunan yayanki Muhammad kenan? Dama ranar nan na ji kina waya na yi mamaki, da har zan tambaye ki sai na fasa." "Wallahi sunansa kenan wanda nake bi, babban kuma Yaya Nurain. Gaskiya zan so duk mu haɗu don dangantaka tamu ta ƙara ƙarfi." Tana rufe baki sai suka ji sallama Yaya Muhammad. Gaba ɗaya suka juyo suka amsa. Aisha ta matsa masa guri kusa da ita ya zauna, ta ce, "Ya Muhammad, ga ƙawa na yi, kuma sunanmu ɗaya da ita." Cikin jin daɗi da sakin fuska ya ce, "Masha Allah, sannu Aisha, ya karatu kuma?" Cikin murmushi ta ce, "Sai godiya Yaya Muhammad." "Aisha, ba suna ɗaya ya kamata ki faɗa masa ba, cewa za ki yi komai namu iri ɗaya." Nan ta yi wa Muhammad bayanin komai, ya shiga murmushi tare da yaba wayewar kan Aishan Kaduna. Nan ta ce, "Yaya Muhammad, zan so ku haɗu da Yaya Muhammad da Yaya Nurain don kuma ku zama abokai, abin zai fi birgewa." Dariya ya ce, "Ba matsala, tun da a cikin makaranta muke ai za mu haɗu.
Babu mamaki ma ko mun san juna da wani daga cikinmu tun da muna aji ɗaya. Sun ɗan taɓa hira, daga nan suka wuce ɗakin cin abinci, cafeteria, wannan karon har da Aishan Kaduna. Bayan sun fito, kowa ya nufi lakca, sai wajen 4 suka sake haɗuwa, lokacin Yaya Muhammad ya zo ɗoka Aishan Kaduna su koma gida. Bai shigo makarantar ba, nan ta dage ba za su tafi sai ya ga sabuwar ƙawarta da kuma yayanta. Nan ta kira Aishan Gombe ta ce don Allah ta zo su gaisa da yayanta, za su wuce gida.